La kana dube dube.
Wallahi ba lahiya ba, dan wato wasu lega ni iske guda biyu. Ni ba su jikata, ni ce su riƙe min in je in shawo shayi in dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu ina sun kai?
Wallahi ban san inda sun kai. Dan Allah dan Annabi, in ka san yadda za a yi in samu in gane su.
To taimako guda na iya yi ma, in kai ka wurin wani boka ƙwararren mai aiki na. Ka gane.
Aradu ni da nika ji wallahi ko aljani ne kai ko fir'auna na mu je wajen shi. Ko Ibilitu na ko mu je wajen shi.
To mu je. To mu je.
Ka ce mi, ka ce mi, ka ce mi? Ga ta nan ga. Ga ta nan, ga nan, ga nan ga.
Salamu alaikum.
Kun ci uwa ku sallama nan ga, ku zo ku taka aljani, ka aljani. Kuma baya baya da baya ku shigo.
No, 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 no.
Kashin buru ku me ka ku nan ga?
Da Allah kai hankuri da Allah, ga wanda na kana.
Kai miki ta da kai.
Wato ko ni wasu gayu na ni iske guda biyu. Ni ba su jikata su riƙe min daga na je in shawo shayi na dawo. Sai na tarar da sun tsere min da jikata.
Yanzu me yake so a maka?
Ko ni wato abin da mu muka so gudana a yaddo muna da kuɗin mu.
Yanzu za mu yi ma kuɗinka, amma akwai sharaɗi fa.
Kai ni kai ko ni Alkur'ani akan kuɗi na ko ni ko raina na sai in ba suwa.
So ka muna akuya mai wadda bata da wutsiya. Ka muna zakara mai kai biyu, guda baya guda gaba. Shine da jinin sabro litir 2.
Yanzu ya za a yi?
To a baka abin da yake.
Kun kana ji ya ce a kawo akuya mara wutsiya. Sa'annan kuma ya ce a kawo zakara mai kafu guda biyu. Guda baya ko ni guda gaba. Sa'annan litar 2 na jini. Rado ban taɓa ganin litar guda na jinin sauro ba.
Eh, to ba shi kuɗi to.
To yanzu ko ni abin da ka zanon nan ba mu da shi ba.
Ba dai ai kuɗi ba. Yanzu ku ba mu miliyan 100, akwai dan ku yanzu yanzu zai kawo su.
Ko ni aradu kuɗin da ma ka gana taho ne ma. Jika 4 ne da rabi.
Tun da ka shigo Dar es Salaam sai ka ba da miliyan 100.
Alo nawa?
Eh, hello, barka nan.
Da dama ko?
Da dama, ana lafiya.
Lafiya lau wallahi.
Madalla ne.
Da wallahi ga wannan wurin da kace mu haɗe.
Mu haɗe.
Na zo eh.
Kai ne.
Yanzu na ganka baka zo.
Haka ne, ka san cin amanan nan da mun kai ne fa. Na fara tunanin kan mu je amanan nan ta cin mana. Na bar kuɗin nan, in kana so kawai doka na baka.
Ka ta yi ɗan wahala, ni gaba ta kai ne.
To ko dai ba ko dai menene, ni dai na bar maka kuɗi.
To.
Gaskiya ban iya wani abu da su tunda cin amana na mun kai, ka gani aka ba mu amana maka cin. Na ban masu ga ka ga su.
To yayi, ta yi ɗan wahala kawai, ni gaba ta kai ne.
Kai kawo ta. Kai, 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 nan duka ɗebe kai, ɗebe kai. Au, ɗebe komi ɗebe. Kai, Kai, taso nan, taso kai.
Allah ku ya haƙuri.
Mu shiga kwana da shi kai goga. To, ɗebe mana ka. Duga, duga, duga kai.
Duga, duga.
Duga.
Duga,
duga.
Sabir, madadin ka je ka yi sallah, lokaci yayi, ka tsana kana wasan banza nan ga.
Haba Allah mallam.
Ko ni tsaya, haba da Allah, ko ni bar magana sallah, yanzu ma daga wajen boka.
Inna ilaihi raji'un. Madadin ku je masallaci ku roki Allah subhanahu wataala ya ba ku abun da kuke so, sai ku ce sai kun je wajen boka. Eh? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine ma duk ilahirin mun zuwa inda boka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zo wajen boka, Allah subhanahu wataala ya ce sai ya tsine mishi, sannan kuma sai ya ce sallah kwana 40 bai karɓi ibadar shi ba. Dan haka ku kiyaye zuwa wajen boka, to abu na mai babban matsala ga ɗa musulmi.
Da haka ku tai zuwa ga Allah subhanahu wataala ku roƙe shi ya ba ku abin da kuke so. Ni fa na ke yi wa masallaci.